A labaran za ku ji cewa Shugaba Bola Tinubu ya kai ziyara birnin Maiduguri domin jajanta al'ummar jihar Borno bisa iftila'in ambaliya. A kuma labaran za ku ji cewa masu bikin Maulidi 40 sun riga mu gidan gaskiya sakamakon haɗarin motar da ya ritsa da su a jihar Kaduna. Da ya ƙetare a labaran za ku ji cewa ana ƙara samun yawan waɗanda suka mutu sakamakon ambaliya a Turai. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar. Ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Tinubu ya kai ziyara birnin Maiduguri domin jajanta al'ummar jihar Borno bisa iftila'in ambaliyar da ya afka musu. Ziyarar tasa na zuwa ne kwanaki 6 bayan mummunan ambaliyar da birnin ya fuskanta, wanda rabon da a ga irin haka tun bayan shekara 30 da suka wuce. Bayan isarsa birnin, kai tsaye ya garzaya ɗaya daga cikin sansanonin da aka tsugunar da waɗanda lamarin ya ɗaiɗaita domin jajanta musu. Tinubu ya alƙawarin cewa gwamnatinsa za ta tallafa mutanen. Daga bisani Tinubu ya ziyarci fadar Mai Martaba Shehun Borno tare da rakiyar gwamnan jihar Babagana Umara Zulum domin jajanta basaraken kan lamarin da ya faru. Tawagar shugaban ƙasar da ta kai ziyara birnin na Maiduguri ta ƙunshi shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da ministan aikin gona Abubakar Kyari da kuma sauran muƙarrabai da masu taimaka masa. Ɓallewar madatsar ruwa ta Alau da ke wajen birnin ce ta haifar da mummunar ambaliyar. Ambaliyar ta ritsa da mutane 37 a cewar hukumar ba da agajin gaggawa. Zuwa yanzu dai gwamnatin jihar ta ce ta yi sanadiyar ɗaiɗaita mutane sama da miliyan 1. A wani labarin kuma, Shugaba Bola Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga gwamnati da kuma al'ummar jihar Zamfara kan haɗarin kwale-kwale da ya ritsa da wasu manoma sama da 40 a ƙaramar hukumar Gumi a lokacin da suke kan hanyarsu ta zuwa gona. Wata sanarwa da kakakin Shugaba Bola Ahmed Tinubu Bayo Onanuga ya fitar ya ce shugaban bai ji daɗin lamarin da ya afku ba. Shugaban ƙasar ya alƙawarin bayar da tallafi ga waɗanda lamarin ya ritsa da 'yan uwansu. Ya kuma umarci hukumomin da su yi aiki tare da gwamnatin jihar ta Zamfara domin ganin yadda za a tallafa mutanen da abin ya shafa. Kwamitin Sojin Ruwa na Majalisar Wakilan ƙasar nan ta ce za ta yi bincike dangane da tsare sojan ruwan nan Seaman Abbas Haruna na tsawon shekaru 6 ba bisa ƙa'ida ba. Wata sanarwa da shugaban kwamitin Yusuf Adamu Gandi ya wallafa a shafinsa na X ta ce an tsare Seaman Abbas Haruna ne bisa umarnin wani babban soja Brigadier Janar MS Adamu. Saboda haka kwamitin zai bincika domin tabbatar da cewa duk waɗanda ke da hannu a al'amarin sun fuskanci hukunci daidai da abin da suka. Yusuf Gandi ya ƙara da cewa rashin imani ne abin da aka nuna akan sojan ruwan saboda ɗan saɓanin da aka samu tsakaninsa da shugabansa, wanda hakan ya sa mutane da dama zubar da hawaye a lokacin da mai ɗakinsa ke bayar da labarin yadda al'amarin ya faru. A makon da ya gabata ne dai mai ɗakin Seaman Abbas ta je gidan rediyo na Human Rights Radio da aka fi sani da Brekete Family a babban birnin tarayya Abuja, inda ta bayyana irin halin da mai gidan nata yake ciki tsawon shekaru 6 a hannun rundunar sojin saman ƙasar nan. Bayanai daga jihar Kaduna sun ce akalla mutane 40 ne masu maulidi suka riga mu gidan gaskiya da yammacin ranar Lahadi sakamakon wani haɗari inda wata babbar motar kaya ta hau kan wata mota ƙirar J5 ɗauke da mutum fiye da 70. Wani ganau ya shaida cewa masu bikin maulidin daga garin Gwandari za su zo nan Saminaka a daidai Lere kan kwanar wata babbar mota ta hau kan motar su. An ce wani mai babur ne ya gifta wa direban babbar mota, inda shi kuma mai babbar mota ya kauce masa, abin da ya sa ya hau kan motar masu maulidin. Bayanai sun ce akalla mutane 30 ne suke kwance a asibiti inda suke samun kulawa. Wani wanda shine mutumin da ya ɗauki alƙaluman bayan haɗarin ya ce waɗanda suka mutu su 41 ne, mata guda 19, ƙananan yara 10 da sauran mutane, sai tsofaffi kusan 11, sai kuma masu rauni fiye da 30. Da ya ƙetare, alƙaluman mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwan da ta afkawa tsakiyar Turai sun ƙaru, inda aka fi samun masu mutuwar a ƙasar Czech Republic da Poland da Austria. A Czech Republic, wani mutum ya nutse a wani kogi da ke kusa da garin Brutan a arewa maso gabashin ƙasar, sannan mutum bakwai sun yi ɓatan dabo. Mutum huɗu ne rahotanni suka nuna sun mutu a ƙasar Poland, duk da cewa mai magana da yawun ma'aikatar cikin gidan ƙasar ya ce za a yi bincike domin gano musabbabin mutuwar. A Australia kuwa mutum biyu ne suka mutu da suka haɗar da ɗan shekara 70 da 80 a arewa maso gabashin ƙasar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin ya sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa Shugaba Bola Tinubu ya kai ziyara birnin Maiduguri domin jajanta al'ummar jihar Borno bisa iftila'in ambaliya. A kuma labaran kun ji cewa masu bikin Maulidi 40 sun riga mu gidan gaskiya sakamakon haɗarin mota a jihar Kaduna da ya ritsa da su. Da ya ƙetare a labaran kuma kun ji ana ƙara samun yawan waɗanda suka mutu sakamakon ambaliya a Turai.
Ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram domin samun shirye-shirye da rahotanni da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura.